'Yar karuwa, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama abin da yasa aka fi son auren virgin ɗin, dan dai kada ta saba da size na wani. Ka aure ta kuma ka fi wanda ta fara sani big size. Ka zo ka fi ƙarfinta, ba ta jurewa buƙatunka. Ko kuma wancan ya fi ka big size, ta zo sam-sam baka isar mata da abin da take so size ɗin ba. Shine kawai matsalan auren wacce ba kai ka fara amfani da ita ba. Ka san normally mata yawancinsu wanda ya fara amfani da su suka saba da shi, to yanda yake haka za su kasance. Dariya Abid ya saka ya ce, ai dama son kai shine asalin so. Kana ƙaunarta dole ka ce tafi kowa kyau. Kaman yacce nima nake ganin Baby Love tafi kowa haɗuwa. Wato ku likitoci fa kun san kan flight kan komai yanda ya kamata. Dr. Arshan girgiza kai kawai yayi yana dariyan maganan Abid. Ya ce, fatan za ku zo aure na ma ko? Daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi? Har ka lissafo auren kenan. Kai ma a hannu kake kaman o'o. Ya faɗa yana kallon ACM Bunaid. Dr. Arshan dariya yayi, suka ci gaba da hiransu da Abid. Bunaid dai a zahiri hankalinsa na kan waya, ko ƙala bai ce musu ba. Amma fa a zuciyansa haushi ya ji na wai waccan idiot ɗin ta yi aure, bai rama kallonsa da ta yi ba. Ta ci banza kenan? Kwafa yayi a zuciyansa, ya ci gaba da latsa wayansa yana sauraron hiran su Abid. Nabil da Suhail duk abin da ake suna nan suna gefe abinsu. Kowa na danna wayansa. Su damuwansu su kalli matar Papi, amma sun san ba dama. Yanda ake da jama'a sosai ɗin nan. Umaima kuwa tana komawa ciki ta wuce wajen Banafsha. Tana zuwa na miƙe daga kwancen da nake. Umaima T, kin ga su malamina ɗin? Harara na Umaima ta yi ta ce, masoyiya, ni ba wanda na gani. Angwayen nan wulaƙanci suke ji, amma za mu rama ne. Allah ya kai mu anjima. Ajiyan zuciya na sauke tare da komar da kaina. Na kwanta na ce, malamina kwata-kwata har yanzu bai kira ni ba. Allah ya sa lafiya. Zuciyata sai tsinkewa take. Umaima mintsini na ta yi ta ce, mayyar miji, tun ba a fara abun ba? Iye, Malam Abbo ya ga ta kansa. Mutanen Hafiz kuma sai haƙuri don ya auri mayya. Guntun tsaki na ja na ce, gaskiya Umaima kina da matsala da fassara mutum. Ni da mijina ba zan damu da halin da yake ciki ba sai dan wani abu. Umaima taɓa baki ta yi ta ce, oho dai, idan ma kika yi haƙuri daga nan zuwa yamma za mu kai ki. Kuma ko zuwa dare zai iya miki abin. Cikin takaicin maganan Umaima na miƙe tare da mata dundu na ce, wallahi za ki ji da shi Umaima. Ke kin fiye son maganar banza, ni ki ƙyale ni. Dama haushinki nake ji, kin mintsina wa malamina jikin matarsa. Dariya Umaima ta saka ta ce, masoyiya su miji man zakara. Inye su an yi miji manya. Eh ɗin kuma saura na ganki a gidana. Idan kin ji haushi, ke ma ki turo mayanki da kike wulaƙantawa a yi auren, ki yi mijin naki. Na faɗa ina hararanta. Umaima na dariya ta ce, yauwa kin tuno mini. Likitan da ya duba mami lokacin ya ce na gaishe ki. Allah ya ba da zaman lafiya da ciki da goyo, sai kin je awo. Dundu na ƙara kai mata ta kauce. Na ce ina amsawa, ke kuwa ina kika gansa? Wallahi yanzu a ƙofan gida da na je duba su Rilwan, ko ni na yi mamaki. Ta labarta wa Banafsha yanda suka yi da Dr. Arshan duka. Tunda aka ɗaura auren, sai yanzu na ji dariya. Murmushi na yi na ce, inye, kina ji ya ce miki shi mijin mace ɗaya ne, matarsa ta ishe sa. Sannan ki dage za ki lalata wa baiwar Allah miji? Za ki mata snatching? Wayyo Allah, shiga tsakaninmu da 'yan mata irin ku. Dariya Umaima ta yo ta ce, su masoyiya, tun ba a san daɗin mijin ba, har an fara neman tsari da kishiya? To Allah ya taro ki. Fatan alkhairi ake yi a to. Kuma dai idan ya ce yana ciki, tuni na ba da kai bori ya hau. Dan kyakkyawan likita da shi ɗan gayu. A ni ya mini ma, Allah ya kawo sa lafiya. Tuni zaki ji labarin aurenmu. Idan kika yi wasa ma, sai na riga ki santalo baby. Ba ruwana da matarsa. Hararan Umaima na yi kawai na ce, za ki ji da shi ai. Ni mijina ne damuwa ta yanzu. Hira muka dinga yi da Umaima cikin raha Har ta sa na mance damuwa da tsinkewar zuciyan da ke damuna. Abba da su Alhaji kuwa tun lokacin fitowar Umaima Abba ya musu iso zuwa falonsa. Duk zama suka yi, Abba ya shiga cikin gidan ya sa aka kawo abin motsa baki. Duk suka zauna suna taɓawa suna hira. Duk da gefen Alhaji a ƙage yake ya ga Ramlatunsa. Abinda ya hana su kiranta kuma maganan Banafsha ne, don ya rasa ta ina zai ɓullo mata. General Sufyan ne ya ce, "Yaya, kai da Alhaji Aliyu kan menene ya faru? Tun ɗazu kamar akwai matsala, amma ba ku sanar mana ba, don a san ko akwai abin da za a yi." Alhaji Muktar cikin damuwa ya ce, "General, wallahi wani ɗan akasi aka samu ne. Ba daman na faɗa muku auren guda biyu za a ɗaura ba, namu da kuma na yarinyar mu? To kuma mutanen sun ce wai sun fasa. Sannan ina da tabbacin ita Hajiyar tawa bata da labari. To ba mu san ta ina za mu ɓullo mata ba akan al'amarin." General Sufyan da mamaki ya ce, "Ai ni ma da na so na yi magana, amma sai na yi shiru. Na san dai auren biyu ne, amma na ga naka kawai aka yi. To wai menene ya sa mutanen suka fasa? Kuma su rasa lokacin da za su sanar da fasawan nasu sai lokacin da ake ƙoƙarin ɗaura aure don neman tozarta jama'a?" Abba da yake cike da haushin maganan cewa yayi, "General Sufyan, ka bari kawai. Ji nake kamar na ga mutanen nan na musu abin da bai kamata ba. Don kawai sun ɗauke mu yara ƙanana. Kuma ba su zo da kansu ba, sai wani suka turo wai an fasa. Saboda yarinya bata da uba an ɓoye musu. Wa ya mutu wa ya dawo? Kame-kame kawai. Kuma tun farko sai da muka sanar musu ni da Alhaji cewa mahaifinta ya rasu, amma mu ne waliyanta. Kuma yanzu ai tunda Alhaji ya auri mahaifiyarta, ai matsayin mahaifi yake a gare ta. Kai ko bai auri mahaifiyarta ba, ya ci wannan matsayin. Sannan ni ma ai idan da kara na isa haka. Amma mutanen nan saboda sun rasa makama, wai suna faɗa mana bata da uba, ba ta sunna aka haife ta ba." General Sufyan ai take idonsa ya rine, ransa ya ɓace kamar wanda aka yi wa 'yar cikinsa haka. Abinka da soja cewa yayi, "Amma da kun sanar da ni halin da ake ciki da wuri, ai da sojojina sun gyara wa shi ɗan aiken nasu zama. Maybe daga nan za su gane tana da uba. Wasu mutanen dai suna wasa da al'amarin aure, amma gaskiya ba su kyauta ba." Abba ya ce, "Allah ya shirya kawai ya kyauta, amma sun tozarta mu." Alhaji Idris ya ce, "Ba su kyauta ba sam-sam, amma sai haƙuri kawai. Allah bai nufa ba shi yasa. Allah kuma ya bata wanda ya fi shi. Allah ya sa hakan ne alkhairi a gare su duka." Duk suka amsa da amin. Sai Alhaji Tasi'u baban Abid ya ce, "Yanzu dai Alhaji Muktar, tunda mahaifiyarta iyalinka ce, sai ka san yadda zaka faɗa mata cikin natsuwa da kuma bata baki. Kada ka nuna mata ɓacin ranka, za ta damu sosai. Ka nuna mata kawai a yi haƙuri, Allah ne bai ƙaddara shi mijinta ba ne. Allah kuma ya bata nagari mafi alkhairi." General Sufyan ya ce, "Haka za a yi yaya, sai ka sanar da ita akan lokaci. Yanzu tunda an samu wannan akasin ba zai yiwu ma mu gaisa da ita ba. Idan ka sanar mata sai mu wuce kawai, sai an zo ɗaukan ta kuma." Alhaji Muktar ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Shikenan." Ya miƙe ya fice a falon. Wayansa ya ciro tare da danna wa layin Mami kira. Tana ɗauka ya saita kansa tare da faɗin, "Ranki shi daɗe amarya, a mini izinin shigowa na zo na ga kwalliyan amaryata." Mami a nata ɓangaren murmushi ta saki tare da gyara zamanta. Cikin soyayya ta ce, "Na maka izini angon Ramla. Ina zaman jiranka a ɗakinka, don dama nawa na bar wa baƙi." Alhaji amsawa yayi, suka ɗan soye abinsu, sannan ya kashe wayansa ya maida aljihu, yayi waje. Cikin nutsuwa ya shiga gidan Mami. Gaisawa yayi da jama'an ciki, yana fara'a har ya samu ya shige ɗakinsa inda Mami take. Mami dama suna gama magana ta ƙara gyarawa, sannan ta kawo abin sha da abinci duka ta ijiye. Zaman jiran isowar mijin nata. Da sallama Alhaji ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Mami ta amsa masa tana sakin wani irin tsadaddan murmushi mai zautar da nutsuwar Alhaji Muktar. Ganin murmushin Mami kaɗai ya ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Ƙarisowa yayi tare da cire babban rigansa ya ijiye a gefe, ya ƙarisa wajen Mami da tun shigowansa tayi ƙasa da kai cikin jin kunyar Alhajin nata. Alhaji zama yayi a gefenta tare da cewa, "Amaryata." Mami na murmushi tace, "Na'am angona." Alhaji jawo Mami yayi jikinsa ya rungume ta. Kusan a tare suka sauke ajiyan zuciya. A hankali Alhaji ya ce, "Alhamdulillah ala kulli halin. Haƙuri gishirin rayuwa, kuma ginshiƙin zaman lafiya, sannan daɗin zaman duniya. Ramla, na gode wa Allah da ya amshi addu'ata ya mallaka mini ke. Dole a ce ko shekaru nawa ka ɗauka kana addu'a don abin da kake nema bai samu ba, kada ka ce za ka yi fushi, ko kuma ka ce Allah baya son ka, bai amshi roƙonka ba. Don muddin ka roƙi Allah to zai amsa maka kuma zai baka. Idan ka ga ya jinkirta, to lokacin faruwan abin ne ko samun sa bai yi ba." Murmushi Mami ta yi tare da kwantar da kanta a jikin Alhaji. Tana jin wani irin natsuwanta da bata taɓa jin sa ba duk kusancinta da namiji. A hankali ita ma ta ce, "Sosai ma mijin Ramla. Haƙuri shine komai na rayuwar duniyan nan da zai taimaka maka ka dace a lahira. Domin haƙuri na daga cikin halayyan fiyayyen halitta annabinmu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi." Dogon numfashi Alhaji ya ja, don an zo daidai inda yake so a zo. A hankali ya kira sunan Mami ta amsa. Ya ce, "Ramla, na san kin san haƙuri da fa'idansa. Sannan kin san komai sai Allah ya nufa yake faruwa." Jinjina kai Mami ta yi ta ce, "Sosai ma Alhaji." Alhaji Muktar cikin sigan da ya kamata ya bi ya fahimtar da Mami komai. Sannan ya faɗa mata komai yanda aka yi da yanda ya faru. Mami ba ƙaramin damuwa ta yi ba da jin wannan magana, musamman idan ta tuna yanda Banafsha ta saka abin a ranta. Amma kuma ba mai ja da ƙaddara ko kuwa abin da Allah bai nufa ba. Don haka addu'a kawai suka yi na Allah ya sa hakan shine alkhairi. Alhaji ganin Mami dai abin ya dame ta, sai ya ƙara rarrashinta, sannan ya faɗa mata ta lallaɓa Banafsha sosai, ta kuma yi haƙuri ta toshe kunne da abin da jama'a za su ce. Komai ya zo ƙarshe insha Allahu. Kuma tafiyansu Kano an dawo da shi baya tun daga abin da ya faru. Ranar Lahadi kowa mai kai amarya ya shirya, masu ɗauka za su zo, kuma flight za a bi, don tafiyan ba kaɗan ba idan aka ce da mota. Mami ta dage Alhaji ya bari sai Monday, amma ya ƙi. Ƙarshe ma sallama ya mata za su koma da mutanensa, saboda halin da ake ciki ba za su samu gaisawa da ita ba. Kawai sai an kawo ta tunda za a yi wasu hidiman a can. Alhaji fitowa ya yi bayan ya sallami Mami, ya koma gidan Abba. Sai da suka yi sallah suka ci abinci sannan suka fito don tafiya. Abba ya ce, "Wai ni kam wannan yaro mai kama da General ɗin nan yaron ku ne Alhaji?" Alhaji Idris ne ya riga Alhaji Muktar magana, yana dariya ya ce, "Ai ɗan gidan General ne Alhaji Aliyu." Murmushi Abba yayi ya ce, "Shi yasa suke kama sosai ashe. Lokacin da Ramla bata da lafiya mun haɗu da shi a asibiti, har ma ya biya mana bill na komai." General Sufyan murmushi yayi ya ce, "Yaro na kenan ɗan albarka mai taimako da tausayi, kamar ya san amaryar Yaya ce." Alhaji Muktar ma murmusawa yayi ya ce, "Alhaji Aliyu, ka ce ɗan gidan General ne yayi wannan aikin ladan? To Allah ya masa albarka, an gode. Ai Bunaid wata rana hankali kaman kayi sadaka da shi." Duk dariya suka saka suna hiransu har wajen mota Abba ya raka su suka shige duka. Sai da ma ya ga tashin motarsu sannan ya juya cikin gidansa. Su Abid ma sun yi sallah sun ci abinci, amma dai ACM Bunaid bai ci komai ba. Suna zaune abinsu suna hira jefi-jefi yanzu har da Bunaid ɗin har su Abba suka fito. Sai sannan suka yi sallama da Dr. Arshad ya kama nasa hanyar. Su ma suka shige nasu motan suka yi gaba. Sojoji sai da suka kuma harba bindiga sannan suka ja motansu a sittin. Mami tunda Alhaji ya fita ta rasa ta ina za ta fara. Don haka dole ta tashi ta fito don ta kira Banafsha su yi magana. Banafsha na ci gaba da kukanta. Cikin kukan take faɗin, "Me yasa sai ni? Komai ni? Daga wannan sai wannan. Ina farin cikin komai ya zo ƙarshe.
Mahaifiyata ta yi aure, ni ma na yi. Ashe ba haka ba ne. Allah, idan wani abun na aikata, na tuba, ka yafe min. Ta faɗa tana sakin kuka mai tsanani. Ga wani irin sarawan da kanta ke yi, kamar ta cire kanta huta.
Ga wani irin sarawan da kanta ke yi, kamar ta cire kanta huta. Mami cikin damuwa ta ce, "Banafsha, me yasa ba kya son aiki da karatunki ne? Sau tari idan kika yi abu, ina dukan ki ne don haushin da kike bani na abu da kike yi wata rana kamar wacce ba ta je makaranta ba kwata-kwata ma. Banafsha, baki san jarabawa ba ne? Ko kuwa baki san komai sai Allah ya ƙaddara ba ne? Lafiyan da kike da shi yanzu da rayuwan da kike yi, wai wayonki ne ya baki ko Allah?" Banafsha tana kuka ta ce, "Mami, abin akwai ciwo fa." Mami kwantar da murya ta yi ta dinga rarrashinta har ta daina kukan da ƙyar, sai ajiyan zuciya take jerawa. Sannan Mami ta tashi ta fice, don ita ma daurewa kawai take yi, amma tana tausayin Banafsha. Sai dai ba yanda aka iya da abin da Allah ya ƙaddara. A kowane hali sai dai mu ce alhamdulillahi ala kulli halin. Banafsha kuwa Mami na fita ta ci gaba da kukanta har mugun ciwon kai da zazzaɓi suka rufe ta ba tare da ta sarara wa kanta ba. Sai da ɓarawon baccin wahala ya yi gaba da ita. Mami haka ta kwana cikin tausayin yarinyarta. Ko da Alhaji Muktar ya kira ta ma ba su wani jima suna waya ba suka yi sallama. Don ya fahimci abu na damunta. Sai dai bai kawo damuwan Banafsha ba ne. Ya ɗauka ko dai irin abun al'ada na matan nan ne. Idan mace za ta yi aure, duk girmanta sai ta ji wani iri na komawa gidan wani da za ta yi da zama. Kuma zaman na dindindin. Washe gari da safe, Mami ta shiga wajen Banafsha. Ganin halin da take ciki ba ƙaramin ɓacin ranta ya yi ba. Ta san abin da ya same ta ba daɗi, kuma na tausayi ne. Amma kuma rashin jin Banafsha ya yi yawa, sai ana tsawatar mata. Zama ta yi fuska a haɗe ta ce, "Banafsha, wai kam kin kai ni damuwa ne da wannan al'amari? Ni ce mahaifiyarki fa. Me yasa ba kya ji? Yanzu ciwon kan da kika jawo wa kanki maganin me kenan? Me zai ƙara miki?" Cinno baki Banafsha ta yi tare da marairaicewa, amma bata ce komai ba. Mami ta ce, "Ki sani, a kowane hali, bawa so ake ya kasance mai godiya ga Allah. A halin daɗi da rashin daɗi, ka gode wa Allah, domin idan ka gode masa zai ƙara maka. Amma fa idan ka kafurce masa, bi ma'ana ka ƙi yin haƙuri, to azabarsa tabbatacciya ce. Abu idan na daɗi ne ya same ki, ki gode wa Allah ki yi hamdala. Abu kishiyan daɗin ma, ki gode wa Allah ki yi hamdala. Domin komi da ya samu bawa, ko da a wajensa marar daɗi ne, to a wajen Allah hakan ne alkhairi ga bawansa. Domin Allah ya fi mu son kanmu, kuma ya fi mu sanin abin da yake alkhairi a gare mu. Banafsha, ki yi haƙuri, ki cire komai a ranki. Na tabbata Allah zai baki wanda ya fi Aliyu nesa ba kusa ba." Ajiyan zuciya na sauke, na langwaɓar da kaina. Sannan na ce, "Ki yi haƙuri Mami, in Allah ya yarda, zan cire komai a raina." Yauwa 'yar albarka, gudalliyan maminta. Yanzu maza tashi mu je mu karya. Sai ki zo ki yi wanka ki shirya. An jima kaɗan mutanen Kano za su iso. Kuma suna zuwa za mu tafi. Kallon Mami na yi, na tura baki na ce, "Karatun nawa kuma fa Mami?" "Idan muka je can duk za a yi abin da ya kamata. Yanzu dai tashi maza ki wanke fuska. Ki tabbatar kin fito kin karya. Ba na son zama da yunwan nan." Sai da na tashi na shige toilet sannan Mami ta fice. Tana jin dama-dama a ranta. Tunda Banafsha ta haƙura ta daina kukan. Wanka na iyo, na fito na shirya kawai. Ko ta kan abin gyaran jikin ban bi ba. Tunda ba aure, ai ba su da wani amfani. Haushinsu ma nake ji. Haka na saka kayana mai kyau na fice. Abin karyawa na ɗiba na ci ɗan daidai. Na koma na sha magani.
Sannan na wuce wajen Anty Aisha, na ɗauki Iman muka fice a gidan. Tunda ba wani aure ba zan ci gaba da takurawa kaina ba. Gidan Abba muka shiga. Da shi muka fara haɗuwa. Durƙusawa na yi har ƙasa na gaishe sa. Ya amsa yana murmushi. Ya ce, "Allah ya miki albarka, Fadima. A yi ta haƙuri da rayuwar duniya. Komai mai wucewa ne, wata rana sai labari." Insha Allah Abba, na faɗa kaina a ƙasa. Murmushi yayi ya ce, "To yayi kyau Fadima." Abba na wucewa ni ma na miƙe muka shige ciki. Ummu na samu zaune a falon. Ganina sai ta yi murmushin jin daɗi. Tunda na sake har na iya fitowa waje. Gaishe ta na yi ta amsa. Ita ma ta ƙara bani haƙuri. Muna zaune sai ga Umaima ta fito tana faɗin, "Wai daman da gaske muryarki nake jiyowa masoyiya? Na ɗauka ai mutanen Kano ba sa zuwa ko ina kuma sai ɗaki." Hararanta na yi, na miƙe na bi ta ɗaki. Ta ja hannun Iman tana faɗin, "'Yar biyu ce. Wallahi masoyiya, yarinyar nan kyau take mini." Uhum kawai na ce, na samu waje na kwanta. Ina kallon Umaima da ta gama shirya jakanta na tafiya Kano. Murmushi na yi kawai. Dan ni ba wani son zuwa Kanon nake yi ba. Kawai dai ba wani dabaran ne. Umaima ta ce, "Ki yi haƙuri fa masoyiya. Allah ne bai nufa ba. Wataƙila ke rabon ya Danish ne shi yasa. Shi zai more wannan kayan." Hararanta na yi na ja guntun tsaki na ce, "Za ki ji da shi ne ai. Ban da lokacinki, balle na yayanki." Zolaya na Umaima ta ci gaba da yi. Dan dole na ɗan sake. Tana gamawa kuma ta miƙe tare da cewa, "To tashi mu tafi, yau kwana sai Kano ba zama." Miƙewa na yi na ɗauki Iman da ta fara bacci. Mun fito muka faɗa wa Ummu mun tafi. Ita ma tana murmushi ta ce sai ta zo, dan da ita za a yi tafiya. Mu dai mun wuce da Umaima. Da azahar kuwa sai ga motoci a ƙofan gidanmu. Umaima ce ta fita ta yi wa baƙin iso. Manyan mata ne biyu kawai, nan aka cika musu gabansu da abinci da kayan tarba. Su Mama Hadiza suka fito suka gaggaisa. Matan fuskansu a sake sai fara'a suke. Hajiya Hurera da Hajiya Nafisa, kamar yadda suka gabatar da kansu. Mami na wanka ta yi ta shirya cikin shiganta na alfarma. Ba ƙaramin kyau mami ta yi ba. Kana ganinta ka ga matar manya. Ko da ta fito matan da suka zo sai da suka kaɗa kyawunta. Hajiya Huraira ne ta ce, "Masha Allah, amaryarmu sai sambarka. Yaya ya iya zaɓe." Murmushi mami ta yi ta ce, "Na gode, sannunku da hanya." Hajiya Nafisa ta ce, "Tunda amarya ta fito, sai mu ɗau niyyan tafiya. Tunda gurin ba nan kusa ba." Duk kowa ya fito da kayayyakinsa. Duk abin buƙata, mami ta haɗe su waje guda. Kayan auren Malam Abu da komai da suka kawo, an ajiye a gidan Abba, idan sun zo za su karɓa a can. Mami ta kulle gidan, aka kai wa Abba key. Anti Aisha da Iman ‘yarta, Mama Hadiza, Ummu, Nana Bilkisu, Umaima, Banafsha, sai Mami amarya, uwar gayya. Su suka shige motocin, suka juya kuma aka ɗau hanyar Jimeta. Tafiyan awa 3 suka yi, suka iso Jimeta. Wajen ƙarfe 5, airport suka nufa. Suna isa kuma suka samu Nusaiba a can. Don tun da suka iso, Abid ya kira aka kawo ta. Komai da komai na tafiya Abid ya yi. Suka shige jirgi sai Kanawan Dabo. Da daddare jirginsu ya yi London. Nan aka zo da zugan motoci ɗaukan amarya da mutanenta. Railway Estate aka yi da su. Umaima sai baza idanuwa take, tana baiwa magananta abinci. Kano ta Dabo, tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. Don ma shigowan dare ne, kallo kuwa bai koma sama ba, sai da suka iso gidan Alhaji. Ai su Ummu sai washe baki kawai suke yi. Anti Aisha sai da ta kasa haƙuri ta ce, "Anti Ramla, tunda mu kaɗai ne a motar nan, bari na faɗa son raina. Dole ki dinga ganina a gidanki.
Daman Daddyn Iman ya ce za a musu transfer zuwa Kano. Shikenan na samu wajen zuwa. Irin wannan aljannar duniya? Mami dai tana jin su. Murmushi take, don ita addu'a ne kawai a bakinta. Tunda suka iso Kano take karanto addu'o'inta har suka shiga gidan. Aka faka su a gaban tanƙamemen part na Papi. Momsi ne ta fito tana hamdala. Sannan ta zo motan da su Mami suke ta ce, "Bayan Allah, sannunmu da gajiya. Ku fito mana kuma ku fito mana da amaryanmu, mun iso." Su Mami duk fitowa suka yi. Mami bakinta ɗauke da addu'a. Umaima sai washe baki take kawai. Ganin gidan 'yan gayu haɗaɗɗe. Ita kuwa Malama Banafsha ba za ka iya faɗin ga halin da take ciki ba. An ce labarin zuciya a tambayi fuska. To ita nata fuskan shiru ne. Ba abin da za ka fahimta. Farin cikinta ɗaya shine maminta ta yi aure. Su Majida da tun da suka ji labarin an iso da amarya, tuni suka fito jiran isowansu. Suna isowa suka ƙariso wajen Momsi suna tambayan ina mami amarya. Momsi kallon su ta yi ta ce, "Ku dai ba za ku girma ba. Idan kuka yi haƙuri zuwa gobe ai za ku ganta. Yanzu ku ƙyale baiwar Allah ta huta." Majida shiru suka yi, suka wuce wajen da su Ummu ke tsaye. Gaishe su suka yi tare da sannu da hanya. Majida ne ta fara magana cikin sassanyar muryar da ta ce, "Ina maminmu da Banafsha ta?" Mami tana jin muryar da sunan da aka kira ta, ta gane Majida ce. Murmushi kawai ta yi, don tun asali tana jin ƙaunar yarinyar. Umaima kuwa jin Majida na tambayan Banafsha wai Banafshanta, harara ta aika wa Majidar. Sai lokacin kuma jikin Umaima ya yi sanyi. Tuntuni damuwa da halin da Banafsha za ta shiga idan ta ji an fasa aurenta shi ya hana ta saka damuwar rabuwa da Banafsha a ranta. Amma yanzu sai ta ji wani iri kamar ta yi kuka. Shikenan kuma ita da ganin Banafsha sai Allah ya yi. Banafsha ma a nata ɓangaren tana jin muryan ta san ba zai wuce Majida ba, wacce Alhaji ya bata labarinta. Ita ma sun yi musabaka ta zo na ɗaya. Murmushi kawai ta saki tare da cewa, "Sanninki." Majida wajen Banafsha ta yo kamar ta santa. Ta yi hugging nata ta ce, "Sannunku da hanya. Sis, sannunku da hanya," ta faɗa tana yi wa Umaima murmushi. Umaima kuwa hararanta ta yi. Momsi ce ta musu iso, sannu a hankali Mami ke tafiya cikin natsuwa. Su Majida an shige cikin masu kawo amarya kamar tare suka zo. Da bismillah Mami ta sanya kafanta a haɗaɗɗen babban falon gidan. Momsi kuwa jagora ta musu tiryan-tiryan har suka haura sama. Nan ma wani babban falon ne. Ƙofar part da yake na Mami ta tura suka shige. Nan suka tsinci kansu a wani haɗaɗɗen falo da ya sha ɗuma-ɗuman kujeru ash colour da black. Momsi tana murmushi ta ce, "To amaryarmu, ga sashin ki nan. Duk abin buƙata akwai. Idan akwai abin da babu ma kuna buƙata, to ku mini magana. A huta gajiya, za a kawo muku abinci." Mama Hadiza ne ta ce, "'Yar nan, Allah ya miki albarka. Mun gode sosai, sannunki da ƙoƙari. Kuma ku huta gajiya." Momsi ta amsa tana murmushi. Ta miƙa hannun fita tana faɗin, "Majida, Ramla, ku wuce mu tafi, ku bari su huta. Sai zuwa safiya kwa ga mamin taku." Mama Hadiza ta ce, "A'a, ke kuwa ƙyale su mana." Momsi ta ce, "Mama, baki san yaran nan ba ne da fitina. Balle da suka damu kowa da maganan maminsu. Kun ga, ku wuce mu je, sai da safe ku zo ku gaishe ta." Majida na tura baki ta tashi. Suka bi Momsi suka fice. A gaba ta sa su har part nata. Sannan ta musu faɗa akan su ƙyale su su huta. Idan suka yi haƙuri, ai nan da kwana 2 za su watse su bar musu mamin tasu. Momsi masu aiki ta kira, ta sa suka shirya abincin da aka saka su dafawa. Sannan ta ce su ɗauka su tafi. Su Majida suka ce za su kai, amma ta hana su. Tana gaba, 'yar aikin na binta a baya Har suka isa sashin Mami a sama. Mama Hadiza ganin su da kuloli ta ce, "Oh, baki zauna hutawan ba, kika kuma shigowa wani ɗawainiyan? To sanninki, Allah ya yi albarka, ya kuma ba su zaman lafiya." Momsi ta amsa da amin, sai da aka ijiye musu komai da komai. Sannan ta juya ta fice. Duk zirga-zirgar da take yi, ko motsin Hajiya Sa'adatu bata ji ba. Tana komawa nata ɓangaren, ta watsa ruwa ta bi lafiyan gado ta kwanta. Don dama sun yi waya da General sun fita da Papi. Mama Hadija waje ta samu ta zauna. Ta ce, "Masha Allah, Ramlatu, kin ga asalin abin da ake kira da jinkirin alkhairi. Sai dai mu ce Allah ya sanya albarka. Sannan ki yi haƙuri da komai za ki ji ko za ki gani. Ki toshe kunnenki, ki yi wa mijinki biyayya." Murmushi mai kyau Mami ta saki. Ta ce, "Insha Allah, Mama Hadiza." Ummu ce ta miƙe ta ce, "To duk mai buƙatan abinci ya ɗiba ya ci. Sannan ɗakunan kuma ku duba wanda ba na mijinta ba, sai ku shige a yi alwala a yi sallah." Anta Aisha shimfiɗa Iman ta yi akan kujera. Sannan ta miƙe ta buɗe ɗakunan. Guda uku ne ɗakunan, kuma kowanne da ban ɗakinsa a ciki. Amma guda biyu ne kawai akwai gadaje da su sif da komai. Ɗayan empty yake a share kawai. Wanda yake empty nan suka shiga da kayayyakinsu. Masu alwala suka yi, masu yin wanka suka yi, masu cin abinci ma suka ci. Sannan kowa ya nemi wajen kwanciya ya bi lafiyan haƙarƙarinsa. Mami sam bata yi bacci ba. Alwala ta ɗaura ta shiga karatun Alƙur'ani mai girma da nafilfilinta. Hajiya Nafisa dama tunda suka iso, direba ya juya da ita zuwa gidanta. Tana zuwa kuwa ta samu su Papi da General duka a can. Sannu da hanya suka mata. To masu.